Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu cikin azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama wanda ke cikin garin Bauchi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kada manta, wannan shine shirinmu na shida cikin wannan wata mai albarka. Gafarta malam, mai tambaya na farko yana tambaya, wai shin malam, da gaske ne idan mutum ya mutu ranar Juma'a dan aljanna ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Farko, ba wanda ya san ɗan aljanna sai Allah kaɗai, ko kuma wanda Allah ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi ɗan aljanna ne. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito inda manzon Allah ya ambaci wasu ya ce ‘yan aljanna ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a kan gindin wata rijiya, sai ya zira kafafuwansa cikin rijiyar. Sai aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: Abubakarin fil janna, wa Umarun fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Sa'adun fil janna, wa Sa'idun fil janna, wa Zubairun fil janna, wa Talhatun fil janna, wa Abu Ubaidata fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna. Imam Tirmidhi ya rawaci hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jero wasu sahabbai, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman bin Affan da Sayyidina Ali bin Abi Talib, al-khulafa'ur rashidun. Sai kuma Talha bin Zubair, sai Zubair ibn al-Awwam, sai Sa'ad ibn Zaid, Sa'id ibn Zaid, sai kuma Sa'ad bin Abi Waqqas, sai kuma Abu Ubaidata al-Amir ibn Jarrah, sai Abdurrahman ibn Auf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu dukansu 'yan aljanna ne. Kaga waɗannan ba mu da tabbacin cewa su 'yan aljanna ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ukasha shi ma ɗan aljanna ne. Akwai wasu ɗaiɗaiku da aka samu manzon Allah ya faɗa kai tsaye cewa su 'yan aljanna ne. To irin waɗannan sai mu ce lalle su 'yan aljanna ne. Akwai kuma waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su a dunkule cewa su 'yan aljanna ne, kamar waɗanda suka je yaƙin Badar, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar Allah ya kalli zuciyar waɗanda suka je yaƙin Badar, ya ce ku yi abin da kuka so, na gafarta muku. Kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dunkulensu duka zaka iya cewa 'yan aljanna ne. Wa kullum wa'adallahu husna, dukansu Allah ya musu alkawari aljanna. Kamar yadda zaka iya cewa ai gida biyu cikin ukun 'yan aljanna gaba ɗaya daga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke. Wannan abun a dunkule yake, amma takamaimai wane ne, in ba a ambaci suna ko aka ambaci abin da ba wani mai wannan sifar sai kai ba, ba za ka ce wane dan aljanna ba. Na faɗi haka ne saboda ai a cikin zantukan manzon Allah za ka ringa jin wani lokaci yana ambatan wasu abubuwa ce wanda ya aikata Ɗan aljanna ne. To amma shin Garba Ɗanladi idan ya aikata za a ce masa ɗan aljanna ne?
Madalla.
Yanzu ya aikata, shin saura mu sani ya karɓa?
An karɓa?
Wannan kuma sai Allah. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina.
Masha Allah.
Irin su akwai wannan zancen da wannan mai tambaya yayi. Shin duk wanda ya mutu a ranar Juma'a, ya ƙara ma har da daren Juma'a, Ɗan aljanna ne?
Na'am, na'am.
Hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya mutu a daren Juma'a ko a ranar Juma'a, umina min fitnatil qabri, ma'ana ya amintu daga fitinar kabari.
Sallallahu
To kuma ka san ai shi kabari shine gidan farko a lahira.
Tabbas.
Idan ya yi kyau tun daga gurin, ana sa ran abin da zai biyo baya mai kyau ne.
Gaskiya.
Irin abin da Malam Bahaushe ke cewa, Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Za ka ce wanda ya mutu a wannan yanayi ko a wannan rana, za ka ce muna sa masa ya zamto ɗan aljanna. Kamar wanda ya mutu a matsayin shahidi a wurin yaƙi. Saura kuma yanzu abin da ya rage shine da gaske Allah yake nufi.
Ya karɓi shahada.
To amma a haƙiƙanin kuma me yake nufi, wannan sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka dukkan mutumin da ya mutu ranar Juma'a za a ce ya amintu daga fitinar kabari in har ya mutu yana tauhidi.
Na'am, na'am.
Ba wai kawai dan ya mutu da sunan musulmi ba. In ya mutu baya shirka da Allah, yana musulmi, sai a ce umina min fitnatil kabari. Amma shin hakan zai sa ya shiga aljanna? Wannan kuma wani abu ne wanda yake hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Irin sa ba wannan ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mutu yana ribati, shine tsayawa iyakokin musulmi da bawa wannan iyakar kariya yadda ba za a kawo wa daular musulunci hari ba. Kaga wannan aiki ne mai girma. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, a ƙarshen suratu Ali Imran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya mutu yana ribati, shi ma umina min fitnatil qabri. Amma shin daga nan za a iya ce masa dan aljanna? Sai mu jira, mu dai mu ce yayi mutuwar shahada ko yayi mutuwar da ba za a masa tambayar kabari ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam, tambaya yake akan wai malam, menene matsayin ɓoye dala?
Matsayin ɓoye dala? To ba wai dala ba, abin ya fi kama da abin da ake kiransa a fiƙihun musulunci al-ihtikar.
Na'am na'am na'am.
Shine ɓoye wani abu don ka ci gajiyarsa, ɓoye wani abu a lokacin da ake buƙatarsa, kai kuma don ka ci gajiyarsa bayan ya ƙara farashi, ya hauhawa a lokacin da ka fitar da shi. Wato akwai zantuka da yawa akan shi abin da kiransa al-ihtikar. Farko dai akwai hadisan da suke sun inganta, an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kushe abun, manzon Allah ya soki abun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada ba mai yi sai mai sabon Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahtakiru illa khati, ba mutumin da zai yi ihtikari sai mutumin da ce al-khati ay al-asim, mutumin da yake mai sabon Allah. Kaga wannan abu ne a fili cewa wannan abun ashe sabon Allah ne. Sannan kuma akwai wasu hadisai da suka zo su ba su inganta ba, amma dai kuma barazana ce su gama wanda yake wannan abun, kamar cewa da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljaribu marzuqun wal muhtakiru mal'un, duk mai saya ya sayar ba zai ɓoye ba, wannan shi Allah ke azurtawa, wanda kuma zai saya ya ɓoye, in ji manzon Allah, la'ananne ne. Wannan hadisi bai inganta a haka ba, to amma dai kuma malamai suna sukan wannan abu. Amma abin da ya rage mana, Malam Usmanu, mu sani me ake ce masa lihtikar, me ake ce masa hoarding da Turanci, me ake cewa wato ɓoye kaya, wane irin kaya ne musulunci yake kar a ɓoye. Babu saɓani tsakanin malamai dukan mazhaban nan cewa ɓoye abinci haramun.
Haramun ne.
To amma shi karan kansa abincin, menene ake cewa ɓoye shi? Yana nufin sayansa a lokacin da yake kaka, lokacin da yake cikin wadata, ake da wadatarsa da yalwarsa, wanda daga baya mutum ya sayar da ci riba, shi ake cewa hoarding? Wannan ba shi ake ce ba hoarding ba. Abin da ake ce ma hoarding shine A lokacin da abinci yake tsada, ganin akwai yalwar kuɗi a hannunka, sai ka saye abin da ke ƙasa don ya ƙara tsiri, kai kuma ka ci riba ko abin da ake cewa ƙazamar riba, Ninkin baninkiyan.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Kaga nan gurin akwai rashin tausayi.
Ƙwarai kuwa, akwai ƙuntatawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rahimallahu abdan samhan idza ba wa samhan idza ishtara.
Gaskiya.
Allah ya rahama wa bawa wanda yake mai sauƙi da sauƙaƙa wa mutane idan zai saya. In zai sayi kayan mutane, tunda ya san sun sha wahala gabanin su samar da wannan kayan, ba zai wato kwalkwale farashin ya sako da shi ƙasa yadda zai bugi hancinsu da yawa.
Gaskiya ne.
Na'am, cikin kasuwanci akwai nau'in bugun hanci, amma in aka buga yayi yawa sai ya yi zamto laifi.
Cutarwa.
Hakan nan kuma Allah ya rahama wa bawa, Allah ya masa albarka, shi ma idan zai saya baya wahalar da wanda zai siya a gurinsa.
Na'am.
Duka dai abin da ake buƙata shine sanin ya kamata da dattako da tausayi da kuma ƙaunar juna, domin ko ana kasuwanci ana so a ci riba a tsakanin juna. Wannan ko baya gwada cewa ba za a ci gaba da ƙaunar juna da kuma mutunta juna da kuma fatan alheri wa juna. Don me za ka samu ba, Malam Usmanu, a ce ka bugi hancin mutum har ka kai shi ƙasa, shi ya karye, kai ka tashi.
Sosai.
Ai abu so ake yi da unnasa yarzuqu ba'dhum ba'dha. Manufar ciniki shine mutane su azurta sashin su da kansu, Sashi ya azurta sashi da kai, kamar da Ibnu Khaldun yake faɗa a cikin Muqaddima: innal insana madniyyun bi tab'ihi.
Da sashi.
Dan adam bisa ɗabi'arsa wato yana ƙaruwa da junansa. Shi a ƙare shi ta can, shi ma ya ƙaru ta nan gurin.
ƙaruwan
Saboda haka bisa wannan zancen, wanda ya sayi abinci da kaka, musamman a lokacin da ba a halin yunwa, ba irin wannan halin ba Shi dan ya siyar daga baya, ba wanda zai ce masa wannan sunan abin da ya yi alihtikar.
Na'am. da ake ciki.
Don wanda ya ba da wannan fatuwar bai san me ake kira noma da kuma kasuwanci ba.
Na'am, na'am.
Saboda shi manomi lokacin da kaka ta yi, a lokacin da yake kuma neman kuɗi, wani zai aurar da yarsa, wani zai kaciya wa ɗansa, wani zai sutura, wani zai biya bashin abin da ya noma, yana buƙatar ya sayar da abin da ke hannunsa.
Sutura. Sosai, sosai.
A lokacin ya fitar da shi da yawa, dole ya ƙasa.
Yana buƙatan kuɗi.
Kuma ɗabi'a ne in kaya yayi yawa dole kuma farashi ka ga yayi ƙasa.
Ya ƙasa.
In aka yayi karanci dole farashi wannan yayi tsiri. Wannan wato fit abin sunna ce ta Allah a cikin harkar kasuwanci.
Na'am, na'am.
Akwai wata magana mai kyau ta Ibn Abdul Barri Namari a cikin At-Tamhid, yake cewa akwai lokacin da zai zamto sayan abinci a lokacin kaka ma ya kamar mustahabi ne. Dan yake cewa idan ya zamto cewa aka ƙi saya, manoma kuma suna buƙatar kuɗi, yake cewa ana so shugaba ya sa kuɗi ya sayi abincin ya ajiye.
A sai kayansu, Ya ajiye, na'am.
To amma ka san kowane abu fa ana masa hukuncin yadda ya zo ne.
Da zamani.
Kada wani ya ji wannan zancen ya ce yauwa dama ta samu, ga zance daga bawan Allah nan, Saboda haka shi za mu riƙa.
Ta samu, Sosai. Ƙwarai.
A'a, a dai irin wannan yanayin da muke ciki a yanzu, a halin da ake cikin rashin abinci, ka ɓoye abinci don ya ƙara tsada sunan ka mugu mara tausayi.
Sosai. Gaskiya ne.
Man la yarham la yurham.
La
Wanda baya tausayawa mutane shi ma ba za a tausaya masa ba. Dama waye mai tausayawa? Allah.
Allah.
Abin a fili yake a cikin wata ruwaya: arrahimuna yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayawa kadai Allah ke tausayawa. Saboda haka sai ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa, sai wanda ke sama, Ubangiji kenan, ya tausaya muku.
Tausaya Gaskiya ne.
Sai mu tsallaka zuwa zance na gaba.
Na'am.
Shin ya halatta a ɓoye wani abin da ba abinci ba?
Na'am, na'am.
Kamar kayan sawa, kamar wani kayan da ba abinci ba? A nan gurin malamai suka yi tababa. Abin da za ka faɗa a dunkule shine duk wani abin da ɓoye shi zai iya kawo tsananin tsada wa mutane da kunci wa mutane, haramun ne.
Mutane, eh.
Duk wani abin da ɓoye shi ba zai kawo kunci wa mutane ba, kasuwanci zai ci gaba da gudana kamar yadda aka saba, wani ya ci riba, wani kuma ya samu riba a kansa, wannan ba haramun ba ne ba. In muka karkare zancen muka sake dawowa kai tsaye kan abin da ka tambaya na maganan cewa ɓoye dala.
Dala. Na'am.
Kaga a yanzu sai mu duba mu saurari maganganun masana.
Na'am, na'am.
Duk da cewa ni ba masanin tattalin arziki ba ne ba, wannan maganganun da zan yi zai iya wasu cike suke da kuskure.
Haka.
Wala yunabbi'uka mithlu khabir.
Mithlu khabir.
Ba wanda zai iya magana akan abu kamar gogegge.
Gaskiya.
Amma dai abin da zai tsintsinta daga maganganun mutane, daga cikin abubuwan da ke ya jawo wato tashi karyewar farashin naira, akwai ƙarancin dalar, tunda kuma mu Allah ya yi mu komai sai mun siyo, ba ma yin komai. Dole kuma ita dalar nan ta koma ita ne abin da ake harkar Hada-hadar kasuwanci ƙasa da ƙasa mai Mu kuma saboda ko dai kuɗin ana tsoron a ɓoye asalinsa, source ɗin shi kenan.
Ake kasuwa da ita. Da ita. Gaskiya ne.
Wannan ya saka aka mai da shi dala dala, aka ajiye shi a cikin safe, sai zamto cewa akwai tarin daloli a A ajiye a Najeriya.
A ajiye.
So bankunan babu mai babu dala, hada hadan dalan ya zamto cewa a ɓoye take.
Gaskiya.
To kaga inda gaske ne, kamar yadda wasu daga cikin masana suke cewa wannan abun, duk da cewa suna ambata wasu abubuwa da ba waɗannan ba, wannan ba fanni na ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yawa, ba sha'ani na ba ne ba, amma in dai da gaske wannan abun yana daga cikin abun da ya jawo wannan abun, to ɓoye ta a irin wannan yanayin haramun ne. Ɓoye ta laifi ne. Wani zai ce, a to gafata malam, to musulmi kenan ya zauna kawai sai ya kare. Gafata malam, in kowa ya ce zai yi son zuciya, dole kowa a ringa ganin abin ƙi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Kamata ya yi dai mu zamto masu gaskiya baki ɗaya mu. In za a yi gyara, a gyara baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Mu tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala kan kurakuran da muka yi. Ka'ida ce, in dai aka koma hanyar daidai, to abubuwa za su gyaru. Ka'ida wa ma zalika bi anna Allah lam yakum mughayyira ni'matin an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Na'am.
Masha Masha Allah.
Usman.
Malam, sun mai tambayar mu na gaba tambaya yake cewa, malam, ni na ga wata, ni ne na ga wata a garin mu ni kaɗai. To shin wannan azumin ya lazumce ne ko kuma sai duk abin da sai shugabanni sun amince da abin da na gani din?
Wato mun shashafa da a cikin wannan shiri cewa shi azumi ibada ce wacce aka sanya shi da tsari na jagoranci, wanda ke da damar ya sanar cewa an ga wata ko kuma a ajiye azumi shine shugaba.
Na'am.
Yana daga cikin ma'anonin da malamai suka ba mu hadisin as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafturu nas wal adha yawma yudhhi nas. A wata riwaya, as-sawmu yawma tasumun wal eid wal fitru yawma tafturun wal adha yawma tadhun. Cewa azumi, ranar azumi ita ce ranar da kuke yin azumi. Suka ce ai ranar da shugaba ya bayar da sanarwar cewa an ga wata, kamar yadda ko a zamanin manzon Allah, idan sahabbai suka ga wata, ai ba wai sukan je su yi aiki da ganin watan su ne kai tsaye ba, sai sun faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ke da damar sanarwa.
ya bada umarni. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ya rawaito zo cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kamar da masa yadda, cewa tara annasu al-hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytu. An fita ganin wata a gindin Masjidul Ghamama, inda nan manzon Allah ke zuwa ya kalli wata, amma sai ba a gani ba. Yace sai na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa na ga wata, sai ya ba wa Umar Bilal umarni cewa ya bi kwararo kwararo, lungo lungo, sako sako, ya sanar da mutane cewa an ga wata. Hakan nan wanda muke gani shine shugabanmu, wanda muka amince shine shugabanmu, wanda kalma ta amince shine shugabanmu, dole shi haka za mu yi masa wannan biyayya.
Shi zai faɗa.
Wannan kenan. Sannan kuma gabar cewa zai iya yin azumin sa, a amsar abin da malamai suka ce, in ya so shi ma ba zai iya yin azumi ba. Me zai sa ya daban daban a cikin mutane? Tunda yau mutafturun yau mutasumun.
Ya tabbata
Kuma zan yi amfani da wannan damar a wannan shekarar in faɗa wa mutane irin yadda wato masu ba da shaidar ganin wata suke karɓan jawabai masu ban mamaki.
Na'am na'am eh. Na'am na'am na'am.
Na buga ma wani daga cikin 'yan kwamitin ganin wata wanda suke karɓan jawaban karɓan wata, don ina bibiya in ji yaya Eh, ɗabisa ɗabi'a ɗan adam ne wato ya san labarin tunda kana da source ɗin.
Abin da ake ciki. Gaskiya ne. Sosai. Na'am.
Sai ce mini abokina, da shi wannan mutumin abokina ne, sai ce mini yanzu yanzu nan muka sha wai muka ga wani abu mamaki. Tun gabanin rana ta faɗi a ko ina a Najeriya, ga wani ya zo ƙarfe 5 ya faɗa musu cewa ya ga wata, ya faɗa musu labarin cewa ya ga wata.
To, ƙarfe 5.
Eh, irin labarin nan da muka bayar kwanakin baya, a ce cewa wani mutumi a wani gari a wannan jihar, cewa shi wai aka ce shi ya ga wata, sai ce ya ganta, ya ga wata ne lokacin sallar isha'i.
Ne gari tabbas.
Kuma fa dukkan mu Najeriya muna kallon gabar ne in za mu yi sallah. Kaga idan muka je sallama, ɓangaren mu na dama shine kudu, ɓangaren mu na hagu shine arewa.
Dama, kudu. Shine Na'am.
Wai yana sallah bayan a sallar isha'i ne ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yana juyawa assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai ce sai ya ga watan tsil. Kaga shi wannan watan arewa gan shi.
Na arewa ne.
Ana ganin watan arewa
Na'am.
Ana so.
Bai ba.
So kaga maganar cewa sa abun akan shugabanci yana da matuƙar muhimmanci. Domin ka san dole ya kamata idan dai aka ce ganin wata ne, to fa dole ya kamata a tantance.
Ƙarfe 5.
Mu yadda dai ba ma san tsari ko muke gaba da tsari, so muke komai a ringa zama ta ci barkatai.
Gaskiya.
Eh, shi yasa wanda ce ai jama'a sun buga masa labari, ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda yake karɓan shaidar ganin wata yana cross examining, yana tacewa.
Of course. Sosai.
Ba wani balaraban ƙauye ya zo ya faɗa wa manzon Allah cewa ya ga wata ba.
Ƙwarai kuwa.
Manzon Allah sai ce atashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah.
Tabbas.
Sai da ya tambaye shi, ya gwada imaninsa gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shaidarsa.
Sosai, Labarinsa.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am, masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya akan a matsayin mutumin da dukkan sauran kwanaki baya yin sallan jam'i, sai Ramadana ta shigo tukunna yake yin jam'i.
To wannan sai mu koma matsayin ita sallar a musulunci.
Na'am.
Sallah dai ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci.
Gaskiya ne.
Ya tabbata a hadisi, man aqamaha faqad aqama ad-din. Wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini.
Tabbas.
Wanda ya lalata ta, to abin da ba ita ba zai fi lalatawa.
Haka ne.
Don babbar alamar da zai gwada maka wane musulmi ne shine ya gan shi yana sallah.
Na sallah.
Shi yasa a cikin Sahih Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Muslim ya rawaito cewa manzon Allah ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Bambancin musulmi da wanda yake mushriki kafiri shine mai sallah.
Sallah, na'am.
Wani sahabi cikin sahabban manzon Allah yake cewa a zamanin manzon Allah.
Na'am.
Wannan akan sallah kenan. Yanzu za mu tsallaka gaba ta biyu, magana sallah a cikin jam'i.
Na'am, na'am.
Dan an ce kai sallah ko kai sallah din akan lokaci, in baka yi ta a cikin jam'i ba, ka yi laifi.
Jama'a ba, na'am.
Wannan ba waɗanda za a nufaci wannan zancen da shi su kamar isassu da manyan mutane da mawadata da waɗanda ba sa so su dinga cuɗanya da mutane.
Tabbas. Gaskiya ne.
Bawan Allah, wannan abin da kake yi rashin godiya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
In ka kalle ka, ba ka fi kowa ba ne ba.
Gaskiya ne.
Dirin halitta, ba ka fi kowa ba ne ba kaifin ƙwaƙwalwa, ba ka fi kowa ba ne ba asali, amma Allah ya baka ɗaukakar da ya baka.
Allahu akbar.
Babban abin da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shine ka gode masa ta hanyar kankan da kai, ta hanyar amfanar da mutane, ta hanyar yi musu adalci, ta hanyar bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Dan menene zaka ce kai baka son ka shigo cikin jama'a? Wasu hujjojin su kenan cewa wai talakawa suna damun su. Almu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum.
Gaskiya ne.
Mu'minin da ke cuɗanya da mutane, yake haƙuri da cutar wasu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi alheri kan wanda baya tarayya da su, kawai shi abubuwansa shi kaɗai yake yi.
Yake yi.
Baya so a cutar da shi kuma baya cutar da mutane gaba ɗaya baya. Wannan ba shine ba. Dole ya zamto musulmi ka shiga cikin mutane. Wa yas'alunaka an yatama qul ikhwanu lahu qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fi din.
Din.
Tukhal al mukhalata wannan a cikin dukiya ma ake magana, ba wai a cikin zamantakewa ba. Malam Usman, in muka zo kan sallar jami'i, wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a zamanin manzon Allah ba mu san wanda baya zuwa sallar jam'i ba sai dai mutumin da yake cikakken munafiki, da munafurcin sama a fili yake, ba a taba ba. Ashe wannan abun alama ce ta mummunan shaida ce.
Mummunan shaida ce gaskiya, ta munafurci gaskiya.
Malam Usman, a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yi kusa in umarci wani yayi wa mutane sallah sallallahu alaihi wasallam, ni ko in kwashi wasu cikin ku mu je gidaddajin da ba sa fitowa sallah da mutane, mu ƙona su, su da iyalansu da dukiyoyinsu.
Sosai. Na'am na'am. Sun gaba ɗaya. Inna lillahi.
Duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi hakan ba, wannan na gwada maka babbar barazana ce, girman al'amari ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda haka abun takaici ne malam a ce musulmi baya fitowa sallah, amma da ya ce wannan shi sai a Ramadana, sai mu ce to mun karɓe shi a haka. Ramadana ma ya yi ƙoƙari, amma kuma kamata yayi ya dage, domin yana gwada cewa shedan ya riga ya fi masa fitsari aka, ya fi ƙarfinsa, ya ci lakasa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Sosai.
To amma tunda yanzu ya fara fitowa sallah a watan Ramadana, me za mu ce masa? Shedan daɗin ma dama yana yanzu yana ɗaure.
Ya daure.
Eh, saboda haka in maza maza ka tada komadar Da ka riga ya ka samu.
Gaskiya ne.
Yanda kai ka samu dukkan Datti ko in ce ko arran bina tsatsa wacce ta me ta rufe maka ko ina.
Wuri yanzu. Tsatsa da kai. Sosai.
In maza ka kankare ta ta hanyar ibada. Wa atbi sayyi'at alhasana tamhuha.
Gaskiya ne.
Wa khalit an-nas bi khulqin hasan.
Hasana, gaskiya.
Magani innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at, dhalika dhikra lidh-dhakirin.
Allahu.
Saboda haka abin takeici ne.
Gaskiya ne.
Musulunci ba ana yin sa ne a watan Ramadana ba.
Allahu akbar.
Ubangijin da ke Ramadana yana nan a bayan watan Ramadana.
Sauran mutane. Allahu.
Saboda haka ana so ai abin ta kai banzo Allah ce khairul umuri adwamuha wa in qalla.
In kalla. Allahu.
Mafi alherin abubuwa abin da aka dimanta ana yi ko da yayi karanci.
Gaskiya ne.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza fa'ala shay'an dawama alai. Idan ya fara abu, manzon Allah yakan dimanta akai.
Sosai.
Idza fa'ala shay'an lazimahu.
Lazimahu.
Manzon Allah in ya fara abu yakan yi kankamo.
Allah.
Manzon Allah baya fara abu kuma sannan Eh, bawan Allah.
Ce ya bari. Allahu.
Saboda haka ba daidai ba ne ba, sai a gyara.
Masha Allah.
Wallahu alam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu na wannan karo insha Allah. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.